Bature sai ya fahimci musulunci yake shiga musulunci. Kenan shi bai gadi musulunci ba. Amma nan da muke an yi gado ne. Kaga kuma abin da mutum ya gada kuma ba zai kama shi da kima abin ya mai tasiri. Sunana Abdulrazak Abdulrahman Ibrahim. Ni haifaffen wani gari da ake ce mai Kumashi a birnin Ghana. Kuma farkon karatu na yi karatu a makarantar da wanda ake mata take da ti da fano, kenan shayi da biredi. Saboda wanda ya sassa makarantar, ayan da yake salon da yake bi yake jawo hankalin yara su zo su yi karatu, sai a ringa ba su shayi da biredi. Amma sunan makarantar Madrasatul Islamiyya. To wurin na fara foundation na karatu. To na biyu kuma na soma dai karatu dai irin na sanawi. To bayan aka na daro a nan Najeriya. Na zo na yi karatu wurin Malam Dambaba. Wurinsa na yi ƙananan littattafan da ake ce musu La'allari da Ashimawi da su Inziya da su Loga. Na yi karatun Kur'ani matsayina almajiri. To bayan aka ne na ciro na koma Sudan. To daga Sudan ne cikin karatun na ciro kuma zuwa Saudiya, shine jami'a na musulunci. Bayan an gama wurin nan ne kuma na je Jordan, shine Jami'atul Urduniya na Jordan. To sa'an nan kuma na kuma dawo da Saudiya. To dawowa na Saudiya ne na ciro zuwa Turai. To daga wurin ne kuma na shiga makarantar da nake na koyi kimiyya. A nan wurin kuma na soma kuma ba da limanci. Daga nan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa zamana ya tabbata a wurin. Shine har yanzu ina da iyali, ina da yara huɗu, kuma ina jagoran wani babban masallaci da ake ce mai Seven Sisters Masjid. Ni ne limamin wurin, kuma sai Allah kuma ya sa kuma in zama amir, jagora na musulmai Hausawan Najeriya mazauna birnin London. Amma Hausawa duka ne suna tare da mu. Na fara limanci ne saboda Allah ya dora ni, wannan kaddara ne na Allah. Saboda Turai, wanda ya fita Afirka ya je Turai, tabbas ya je neman kuɗi ne. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa lalle ba zallan neman kuɗin yake gabana ba. Abinda na koya na musulunci, kuma na ga kuma wurin ana neman musuluncin, ana neman malumman. Na ce to ni ina da ɗan ilimin da Allah ya bani, me yasa ba zan isar da wannan manzanci ba? Ina nan aka zo aka neme ni, aka ce min malam za mu baka limanci. Ko da ma ina yi da wannan masallaci hidima kowane lokaci, hidima na almajiranci, na abin da muka sani mu zo mu isar da jama'a. Aka zo aka neme ni. To da aka neme ni da wannan limanci, an ce in an neme ka da abu kada ka ja baya, kada ka ce a'a. Na ce to ku min addu'a Allah min jagora. Aka min addu'a kuma ni ma na sa Allah gaba. To shine har yanzu nake jagoran wannan harka na limancin. Malaman da na yi karatu a wurinsu suna da yawa. To akwai malumman da ba zan manta da su ba. Na farko shine Malam Imrana, Allah ji kansa da rahama. Malam Imrana ya rene ni kaman ɗan gidansa, aka yake ta reno jama'a, shi yasa rasuwansa ya buga zukatan mutane sosai. Shine ba zan mance da shi ba. Na biyu akwai Malam Ibrahim, su suna nan, yana nan da rai, da su Malam Sani da su Malam Abbas. Duka dai mun yi karatu huruful hijahiyya tare da su. In ka ciro kuma ka zo nan Najeriya, na yi karatu wurin Malam Dambaba, na yi karatu gidan Malam Aminuddin, gidan Malam Isaka Rabiu, hatta Malam Mahmudu Gumi, Allah ji kansa da rahma, daga Kaduna. Har ni da ɗansa ma muka tashi ma zuwa Sudan, ana ce mai Doktor Hassan, yana nan da rai. To daga kuma Sudan kuma akwai malumma birjik da muka yi karatu tare da su, karatu na Islamiyya, in an zo masallaci kuma karatu na littafi. Ga kuma Saudiya kuma malumman da wanda ke rai har yanzu shine Sheikh Muhammad Mukhtar Shanqiti, na yi karatu tare da shi. Ga su Sheikh Jazairi, Allah ji kansa da rahama, dukkan mun yi karatu da su Masjidin Nabawi. To Allah saka musu da alkhairi, wayanda suka gabata kuma Allah ji kansu da rahama, Allah sa sun huta. Na'am. Bangaren ilimin da na fi sha'awa karatun tafsirar Qur'an, in yi fice a cikin tafsiri da fahimtar Qur'ani sosai inda ya kamata. To wannan gaskiya bai yi tasiri a kansa ba, sai na shiga cikin hadisi. To akan hadisi ne na fi Tasiri a kai sosai. Amma ta kan tafsiri kuma Allah ya bani kaɗan, da kuma Kur'ani da kuma karatu dai na musulunci da ammatan gaba ɗaya, shine Islamic study. Na'am. Ban haddace Kur'ani ba. Kuma na ce ban haddace Kur'ani ba kenan ban haddace kamilin Kur'ani gaba ɗaya aka ba. Amma kotun na ka buɗe na fahimtar sura kaza, aya na kaza da menene. Amma addan Kur'ani wanda ya zama na Kur'ani yana kansa gaba da ko ina aka bugo yana nan, ban kai wannan matsayin ba dai tukunna. Amma alhamdulillah muna tare da Kur'ani iyakan gwargwado, alhamdulillah, kuma da shi ake da'awa. Suran da nake ga kaman ta bani wahala a cikin Kur'ani har yanzu ban gama addace ta ba shine suratul Nisa'i. Amma sauran surorin alhamdulillah ala kulli hal. Suran da na fi so, wallahi Kur'ani duka duk surorin suna da ban sha'awa kuma suna da tasiri a kaina. Saboda ban buɗe Kur'ani kowace rana in karanta Kur'ani bata min tasiri ba, saboda ina tafakkuri a kanta. Amma suran da take shiga min a jikina sosai, Suratul Mu'minun, wanda ya fara qad aflaha al-mu'minun. Wannan sura lalle tana min tasiri a rayuwana sosai, tana min tasiri ƙwarai da gaske. Hadisin da ya kawo mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam ya zo wurin annabi, annabi ya nuna mai menene musulunci, menene imani, menene ihsani. To shi yasa wannan hadisi yana da tasiri ƙwarai, balle mutum ya duba cikin Fathul Bari ya ga sharhin wannan hadisi, malumma sharhin da suka yi a kai. Wallahi in ga jama'a suna samun kwanciyar hankali da nishadi da rayuwa. Bana so in ga bil'adama halittan Allah yana cikin wahala a rayuwarsa. Shi yasa abin da ke kara sa ni bakin ciki in ga mutane suna cikin bakin ciki. Amma na ga mutane suna cikin faraha, wallahi ina faraha sosai. Wani lokaci ina masallaci, wata ta zo ta ce za ta zo ta nemi musulunci. Ta shiga musulunci gabanin sallah azahar. Bayan sallar azahar na haɗa ta fa da miji wanda fa zai zo ya aure ta, wanda za su yi auren. Da bayan sallar la'asar aka daura aure. Yanzu Allah ya sa ma wannan auren albarka, 'ya'yansu biyar. Ita kuma ta zama malama ma a cikin maluman mata a musulunci. To wannan ina tuna ko lokaci ina farin ciki akan wannan al'amari. Tsakanin ɗan wake da tuwon dawa shine yanzu suke. Madina gari ne da yake ban sha'awa ko lokaci na je, kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashi tare da mu a Madina. Shi yasa kowane lokaci na je Madina, bari na Madina yana min zafi. Babban buri na rayuwa shine cika da imani. Mutum ka bar wannan duniya salama. Allahumma ahsin aqibati fi umuri kulliha. Husnul khatima shine babban burin. Allah sa mu cika da imani.